تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور.
Love becomes an avenue where the lives of decent girls are being ruined. What takes away their real sense whenever they are infatuation?
Duk lokacin da na ganki Nihal, sai na ji wani sabon farin ciki ya mamaye zuciyata. Ke ta daban ne Nihal, kin bambanta da sauran mata na wannan zamanin.
Duk abin da kake tare da shi gani kake kamar ya fi kowa Safras. Kana yawan yabona baka taɓa faɗan aibu.
Wannan yarinya ba kai ba ita, kuma auren nan ba za a yi shi ba daga nan har gaban abada.
Da girman Allah ki haƙuri.
Dausayi Films Productions comes with another full of love story, tragedy, sympathy, and weaknesses. Nihal, Nihal.
Yo Nihal, daga ni har ke baƙin ciki da tashin hankali shine abokin rayuwar mu a yanzu.
Na kasa bacci Safras. Duniya ta min zafi. Me yasa iyayenmu suka kasa fahimtar halin da muke ciki?
Hankali na tashi sosai da na ganta, sai na ji kamar na kamo hannunta mu taho. Sai dai abin da ya bani haushi da na ganta da wani gari suna tafiya.
Ai dama na gaya maka, wallahi ba ta kai take ba, barikin ta kawai ta saka a gaba.
Kiwon mahaifina nake Safras.
Ya hasala sosai Umma, zuciyarsa babu wata alamar sassauci. Shi yanzu ba ɗaukanta a matsayin ‘yarsa ta cikinsa, baya ƙaunarta kwata-kwata, ya tsane ta.
Na shiga uku.
Baiwar Allah ce Nihal mai tsarkakiyar zuciya. Baiwar Allah ce Nihal, komai za ta yi da gaskiya. Sanadin kunci na rayuwa ya sanya Nihal a damuwa. Nihal, Nihal.
Kin yi kuskure. Me yasa kika saki jiki da namijin da dadaro?
Ni ba mutumiyar banza ba ce. Kaddara ta ce ta zo a haka, dan haka ki iya bakin ki.
Amma ga wannan kaddarar taki ta miki bazata. Ta rasa inda za ta kawo ki sai bariki?
Bunsirin da kika kasa daurewa shine iba har gidana ya ci min danga. Ciki.
Wallahi in ban da darajar furfura da na wanka miki mari.
Mutuncin ɗanki kawai zaki iya karewa?
Dr. Lala!
Ya isa. Ki sani da ke ba zaman aure muke yi ba, zaman dadiro muke yi da ke.
Kai dakata ka ji. Ka cika namiji butulu, maci amana, mayaudari, azzalimi.
Kin san ina da kuɗi, zan iya yin komai akan mutuncin ɗana.
Na rantse da girman Allah, ko da sama zai dawo ƙasa, ƙasa ya koma sama, wallahi bai isa ya karɓi Samir ba, domin Samir ba ɗansa ba ne, ɗana ne kuma jinina ne.
An Abba FKD movie, executive producer Nusaiba Muhammad Sani, produced by Abban Dausayi, story, screenplay and directed by the genius director Abdulsalam I Imam.
Kisan kai kake son ka yi? Da wanne za mu ji?
Nihal, Nihal.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu sauraronmu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban labarinmu mai suna Ban Fi Ƙarfinta Ba, na marubuciya Amina Hassan, wacce aka fi sani da Ummu Didat, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Allah ya ba mu alkhairinsa ya kuma tashe mu lafiya. Mama Fulanin ta furta daidai lokacin da Umman ke barin falon nata da ya gaji da haɗuwa. Yadda mom ta kama ni ta rungume ni, tuni jikina ya hau rawa, ban saba hakan ba. Ban kuma tsammaci hakan ba. Shi kuwa gogon naku na gefe ya ja ya tsaya, hannayen shi zube cikin aljihun dogon wandon nashi. Ba ƙaramin daɗi ya ji ba, ba ƙaramin murna ya yi da hakan ba. Duk da har yanzu abin da ya ji daga bakin mom ɗin tashi yana mishi kai komo, kuma ya sha alwashin ɗaukar dukkanin matakin da ya dace. Mom ɗin ce kawai yake jin zai iya ɗaga ma ƙafa. Amma ba ita ba, dukkanin wanda ke da hannu cikin abin da ya faru da shi da Suhan, ba ya jin idan zai iya ƙyale shi. Sauran mutanen da ke falon sai murmushi suke yi. Rabi da kwatansu duk sun zub da makaman yaƙinsu, musamman ma da suka ga uban abubuwan arzikin da aka ba su daga masarauta. Ƙoƙarin zaunar da ni take yi gefenta, na zame ƙasa na zauna fuska da idanuna duke ƙasa. Nake sakin ɗan murmushi a hankali. Addu'a suke bin mu da ita, wadda tuni kaina ya ƙulle. Anya kuwa 'yan uwan Hajiya Kubura ne hakan?
Ikon Allah, son abin duniya ƙiri-ƙiri. Wato kai idan ba ka da shi kai da banza duk ɗaya ne. Ayan da Nasirin da suke ta wasansu a gefe. Da gudu suka nufo inda nake zaune suna mai faɗa mini. Ayan ne da ya fi Nasrin wayo sosai yake ce ma Nasrin ɗin, "La, my little, look at my uncle bride as she beautiful." Gyaɗa kai Nasrin ɗin ta yi tana mai ɗago da fuskarta wai ita a dole sai ta gani sosai. Kowa dariya ya sanya ganin shirmen yaran. Shi kuwa ya Amin da ya samu kujera mai zaman mutum ɗaya ya kame. Ko dariya baya yi sai dai murmushi a hankali a hankali, ƙafa ɗaya kan ɗaya. Sai na ga ya koma mini kamar ya Amin ɗin da na sani da can baya. Su Anty Fina na asibiti ita da Afnan ba su dawo ba. Hakan ta sanya sai ba wanda kusan na sani a ciki. Zaune nake amma duk a takure nake. Muryar mom ɗin ce ta katse mani tunanin da nake yi. "Son, akwai ajiya da na ba Afnan ta yi maku a part ɗin naku. Gift ne da Suhana ɗin ta samu lokacin bikin naku. Ka bar mata abinta, idan da wani abun da take so ta yi da su." Gyaɗa kai ya shiga yi, ba baƙon abu ba ne samun kyaututtuka irin haka. Duk lokacin da suka yi hidima irin haka a gidan, to su ɗin ma masu yi ne, musamman ma ya Amin ɗin. Tunda ita Hajiya Kubura idan ta ba da kusan za mu ce biki ne. Dama kusan haka hidimar manya take. In an san ma kai ba ka yi sosai, to ba a sakin jiki a yi maka sosai. Ganin kamar a takure nake ne ya sanya shi cewa, "Mom, bari mu wuce. Na gaji sosai, ina son in huta ne." Ya faɗa yana mai miƙewa. Sai kuma na gaza tashi ina kallon shi yana mini kallon ki tashi ko in zo in kamo ki. Fir na ƙi motsawa. Su ko sai murmushi suke saki abinsu, alamun dai mun burge su. Dama Nihal tun da muka shiga ta miƙe ta nufi ɗakinta tana zumbura baki. Ya Amin na kallonta kuma ya ƙudurci gyara mata zama a cikin gidan dalilin matar tashi. Ganin ya fara takowa yana nufar inda nake zaune ya sanya ni na yi zumbur na miƙe ina mai zazzare idanu. Sai kuma ya saki murmushi yana mai dakatawa. Idanu Hajiya Kubra ta zuba mana, zuciyarta na raya mata wannan irin ƙauna haka yaushe ta fara? Nisawa ta yi a hankali tana mai miƙewa ta haye sama, sai na ji nauyin da ke wurin ya ragu. Duk yadda ya so mu jera ƙi na yi, sai dai ya wuce gaba ina biye da shi a baya. Muna fita kuwa ya cafko hannuna gami da ɗan matsawa har sai da na saki wata ‘yar ƙarar shagwaɓa. Ina mai ɗora kaina bisa ga kafaɗar shi nake tattara ƙafafu ƙasa. Sai ya biye mini yana mai saƙalo hannun shi na dama a ta bayana ya kamo ƙuguna da kyau. A haka har muka isa fat ɗin namu, muna gab da shiga kuwa ya so cafe ni yana mai faɗin, "Mene ne kika kai ma wancan tsohuwar?" Ai ko na zare hannun ina mai rugawa ciki da gudu. Shi ma rufa mani baya ya yi yana mai maida ƙofar ya ƙulle. Ya bi ni har cikin ɗakin, inda na zube bisa gadon ina maida numfashi. Mari da ke tsaye bayan wata fulawa tun fitowar mu a sashin namu take nan tsaye tana kallon mu. Har shigar mu wajen Kaka Zuwaira da fitowar mu zuwa fat ɗin mom ɗin. Ƙwafa ta yi tana mai ayyana wani mugun ƙuduri a cikin ranta wanda take son aiwatar da shi nan kwana kusa. Ba ta so ta yi gaggawa ne saboda ba ta so a gane tana da hannu a ciki. Ba zan iya fasalta yadda na sha wahala ba, sai dai ba ta kai ta wancan karon ba gaskiya. Baccinmu muka kwasa bayan komai ya kammala yana rungume da ni. Yadda ta faru jiyan hakan ce ma ta kuma faruwa a yau. Sai dai ba Nihal ba ce ta kawo abinci yau. Wata 'yar budurwa ce. Ganin ya tsaya yana magana da ita daga bakin ƙofa ne ya sanya ni ƙarasawa, sai dai kafin in isa har ya sallame ta ya maida ƙofar ya rufe. "Zo mu je, sarkin kishi." Ya faɗa cikin zolaya yana mai kamo hannuwana zuwa ga dining ɗin. Abin da ake so, abu mai daraja shi ake kishi har a killace shi. Na samu kaina ina mai maida mishi amsa ni ma cikin shagwaɓa da salo na abin da na faɗa har cikin zuciyata. Lakace mana hanci ya yi yana mai faɗin, "Shi ya sa ni ma nake kishin wannan abar tawa." Shagwaɓe fuska na yi, "Ni ce ma aba?" "Yes dear, you are my property." Shi ma ya faɗa yana mai saƙalo mini ƙugu. Dab na ji ni a sama ina ta juyi. Ƙyalƙyala dariya na shiga yi sai kuma na ji kamar juwa tana neman ɗiba ta. Maƙalƙale shi na yi ina mai sakin ɗan ihu kaɗan, bisa kujerar muka zube mu duka. Yana dariya yana faɗin, "Wai dama haka kike da nauyi haka? Wannan ai kin kai 100 kilogram." Ina mai da numfashi.
Har yanzu hannuwa na saƙale da wuyan shi, fuskar mu dab da ta juna, nake cewa ban kai ba ai yaya, tunda kai kana iya ɗauka ta, ni ko ba na iyawa. Dariya ya saki cikin salo na maskilanci sannan ya shafi ɗan shafaffen cikina ya ce amma nan za ki iya ɗaukar 'yan huɗu ko? Ban san lokacin da na zaro idanu ba ina mai faɗin what? Yep, saboda na yi ajiya a nan ciki. Kwana 3 kenan, shi ma ya faɗa cike da tabbacin abin da ya faɗa. Kai fa ba likita ba ne. Ai ni ma na faɗa ina mai ƙoƙarin tashi zaune, sai kuma ya sakar mani nauyin ƙirjin shi. Nishi na fara yi ina mai ba shi haƙuri. Ko shi doctor ɗin komin abin shi, ai sai an yi ne zai faɗa ko? Kin ga kuwa bai kai wanda ya yi ɗin ba sani. In kuma kina tababa ki bari in nuna miki zahiri. Ture shi ne sosai tsabar kunya kamar in shige ƙasa kai jama'a. Ya Amin na da abin mamaki. Wai har yaushe ne a ce kamar ya Amin ya ritsa ni da maganganu irin haka abin kunya. Mutanen da nake ma kallon da ko yatsa aka saka mishi. Mutumin da nake ma kallon da ko yatsa aka saka mishi a baki ba zai ciza ba. Ni fa da har na fara tunanin ko dai ba shi da lafiya ne. Ganin irin yawa-yawan 'yan matan da ke rububin shi. Amma yana ƙin su ko kallo ma ba su ishe shi ba. Ashe ni yake tattala ma kanshi? Ashe komi ni ya tanadar ma saboda jin daɗi na? To na ji, na ji yaya. Babies suna jin yunwa yanzun dai. Ni ma na faɗa a hankali ina mai ɗaga hannu sama alamun na yi giving up. Da wuri haka har kin ba da kai? Shi ma ya faɗa yana mai ɗaga ni, sai kuma ya kamo hannuna muka nufi wajen cin abincin. I Janan ba komai dai, ni ma na mayar mishi cikin raha. Yau dai ban bari ya bani a baki ba, ni ce ma ni ta mazar bashi. Na ga kamar yana sauri ne yana yi yana duba agogo. Ya yi kyau sosai cikin suit ash colour da 'yar ciki fara ƙar. Sai blue ɗin tight. Ƙafar shi sanye da takalma sau ciki wanda duk ni ce na zaɓa mishi su cikin jerin kayan nashi. Ba mu gama cin abinci ba, wayar shi da ke bisa kujera ajiye ta ɗauki tsuwa. Ɗan tsaki ya saki yana mai cewa zan ce fa ba na fasa fitar. Wai ba su san amarya ke gare ni ba. Zan miƙe in ɗauko mishi. Ya dakatar da ni yana mai cewa ƙyale su mu gama dear. Meeting ne kuma na ga har yanzu da sauran time. Ga shi Bilal baya nan balle in ce su fara. Zama na ina mai kallon shi bai saba da hakan ba ga dukkan alamu. Ina gudun a ce daga yin aure shi zai fara samun matsala da ma'aikatar shi. Wayar ce ta katse mani tunani, ban jira cewar shi ba na miƙe ina mai isa gare ta da niyyar ɗaukowa. Ganin sunan Sweet Mom na yawo a jiki ya sanya ni ɗaga ƙafa da sauri ina mai isa inda yake zaune. Yana goge baki da tissue. Idanun shi duka zuba a kaina sai da ya yi mani murmushi sannan ya amsa yana mai shafo fuskata cikin jin daɗin hakan. Bai jira komai ba shi ma ya ɗaga yana mai sallama. Ban iya jin abin da mom ɗin ta faɗa ba sai can kuma na ga ya miƙe da sauri. Yana mai faɗin garin ya haka mom? Yanzun ina Barista Kabir ɗin? Okay, I'm coming now. Ya jira ni ina zuwa. Cikin ɗan hanzari haka na ga ya juyo zuwa gare ni yana mai faɗin take care baby, sai na dawo. Bai jira cewa ta ba ya zari briefcase tashi da ke ajiye bisa sofa a falo. Ya fice da sauri-sauri. Ba zan iya fahimtar abu guda ba sai dai na jiyo lokacin da yake faɗar mom why? Why mom? Ba kya jin shawara ne tun farko sai da na ce kada ki yi mom. Abin da na iya ji kenan. Lokacin da na bi shi da ɗan sauri na ina mai mishi a dawo lafiya. Bai iya amsa mani da komai ba illa lakato mani hanci da yayi yana mai manna mani light kiss a saman goshi ya fice. Da kallo na bi shi ban rufe ƙofar ba, gabana na dukan tara-tara. Me ke shirin faruwa kuma? Me mom ɗin ta yi? Me ya faru? Ganin ya nufi hanyar part ɗin mom ɗin ta sanya jikina yin sanyi sai kuma na saki ƙofar. Ina mai komawa saman sofa na zauna. Ina mai la haula wala quwwata illa billah. Hannu kawai ya iya miƙa ma Barista Kebi da yake zaune shi kaɗai a falon, sai mom da take tsaye ta kasa zaune ta kasa tsaye. Tana ganin shigowar shi ta yi saurin juyawa tana haye upstairs zuwa samanta. Bai jira komai ba shi ma ya mara mata baya. Ko tsakiyar falon nata na sama bata kai ba, ta ja wani irin tirjiya. Tana mai juyowa ga ya Amin ɗin da yake nufar inda take. Son, ka ji wata maganar banza wai? Ta yaya za a ce kuɗin da na bayar ba a san ma hannun wanda suka nufa ba? Ba zan taɓa lamuntar wannan rainin hankalin ba wallahi. Haba, ina? It cannot be. Ta faɗa cikin ɗaga murya sosai fuskar nan har ta rine ta yi jawur abinka ga fara. Mom, Kwantar da hankalinki ki zauna ki min bayani. Ki mini bayanin me yake faruwa ne, kuma yaushe kika bayar da kuɗin? Shi ma ya faɗa yana mai kamo hannuwanta zuwa saman sofa. Kasa zama ta yi sai da ƙyar. Barista ne ya zo mini da wani zancen banza yanzu. Ta yaya na yi signing ya yi shi ma kuma kuɗi sun fita cikin account ɗina? Har maƙudan kuɗi irin haka miliyoyi, yanzu kuma na ji shiru ba a sake tuntuɓa ta da maganar ba. Shi ne yau sai ga barista ɗin za mu sake documenting ɗin komai nawa yake faɗa mini ba shi da record ɗin share ta. Mom, kina da share sosai, please mom ki yi haƙuri mu yi maganar nan a tsanake. Wace share kike nufi? Wani irin kallo take mishi kamar za ta make shi sai kuma ta miƙe, zufa na mai karyo mata. Shi ma miƙewar ya yi ba tare da ya ce mata komai ba ya fice yana mai gangarawa zuwa babban falo inda barista yake. Sake gaisawa suka yi, ya Amin ɗin yana mai neman kujera kusa da ta barista Kebi ya zauna. Barista, Mom ta kasa min bayanin takamaimai me ke faruwa. Shi ne na ce bari in same ka, ko zan iya sanin wacce share take nufi? Gyara zama barista ya yi yana mai gyara murya, a hankali ya fara yi ma ya Amin bayanin me ke faruwa. Wato ranka ya daɗe, kwanaki ne lokacin kana America Hajiya ta kira na zuwa ofis ɗinta. To a can ne da na isa na tadda ta da wasu mutane manya suna tattaunawa. Ta bani izini in jira ta a falo. Sun daɗe suna tattaunawa kafin ta yi kira na. Ina shiga ta bani wasu files ta ce na yi signing nasu. A take ba wani ƙoron baki wajen tambayar ta ba. Ban yi ƙoron baki ba wajen tambayar ta na mene ne, kuma na ga cewa kai ba ka nan kuma na san duk wani abu da yake mallakin Hajiya sai ka sanya hannu ma a kai kafin ni in sanya. Sai ta katse ni wajen cewa in sanya kawai shi ne dalilin da ya sa ta kira ni. Ba shawara ta kira ni mu yi ba. Ganin cewa tana da gaskiya iyakata da document ɗin ko da wani abin ya taso sai na sanya. Tun a lokacin na so in kira ka sai ta ja mini kunne akan kada in faɗa maka, sai daga baya ne take sanar da ni share ne ta zuba a kamfanin matatar man fetur. To na san dama tana da share kuma profit nata yana shiga as normal kamar yadda aka sani. Ba ni da masaniyar dalilin da ya sa take son sake zuba maƙudan kuɗi har fiye ma da waɗancan. Ban kira ka ba ne saboda cika umarninta. Shiru ne ya biyo baya yayin da Al'amin ya koma a hankali yana mai jingina bayan shi jikin makarin sofa. Jinjina kai yake yi a sannu, hannuwan shi duka suna a saman bakin shi. Ba zan iya tantance halin da yake ciki ba. Ɗagowa ya yi yana mai kallon barista Ehe ina jin ka, sai kuma aka yi yaya? Ya faɗa fuskar nan tashi murtuk kamar bai taɓa dariya ba. To ranka ya daɗe, tun kwanaki na so in same ta akan cewa kuɗi fa sun fita tuni, amma yanzu za a yi wajen wata 3 har yanzu ba wani labari. Ba uwar kuɗi kuma ba ribar, sai ɗazun nan na same ta akan batun. Shi ne take ta faɗa, ai tun da na sanya hannu ya kamata in dinga bibiyar al'amarin tun da ita ayyuka sun yi mata yawa. Ka san mutanen nan ko kuwa kai ne ka kawo mata su? Kuma kuɗin za su kai adadin miliyan nawa? Sannan Alhaji ya san da maganar? Ya Amin ɗin ya katse barista ɗin. Nisawa ya shi ma cike da tashin hankali. Wallahi yallaɓai ban san su ba sam. Hasali ma ranar na fara ganin su. Kuma Alhaji bai san da maganar ba. Ta ce idan ya sani ko kai ka sani ba za ku bar ta ba. Kuma kuɗi ne masu yawa. Ya faɗa yana mai miƙa ma Al'amin wata takarda fara ƙal mai ɗauke da signing, sai dai photocopy ce. Amsa ya Amin ya yana mai dubawa, ajiyar zuciya ya sauke a hankali, dole mom ta girgiza. Yawan kuɗin zai iya cewa sun kai rabin dukiyar da ta mallaka ko ma fi. Wannan ai photocopy ce, ina original ɗin? Ya Amin ya maida mishi da tambaya bayan ya gama nazarin file ɗin. Yallaɓai, ni ma haka ta bani shi. Ta ce na sanya a takardar kadarorinta da ke hannuna. Barista, ta yaya za ku yi agreement da mutane su ba ku photocopy kuma ku amsa ku bar su da original? Kamar yanzu ne kuka fara hulɗar kasuwanci? Ya faɗa ɓacin rai bayyane a saman fuskar shi. Tuni jikin barista ya fara ɓari. Yallaɓai, ka sani Hajiya ba ta ba ni dama ko izinin shiga wannan harkar ba sosai. Hasali ma daga ranar ban kuma sanya ta a idanuna ba sai dai mu yi waya. Yanzun ita za mu so mu ji daga bakinta su waɗannan mutanen su wane ne? Saboda ina gudun a ce damfara ta shiga al'amarin, kuma idan har hakan ta kasance dole mu maka su a kotu.
Bar maganar kotu tukunna dai barista, ya faɗa yana mai miƙewa cikin tsananin ɓacin rai. Ya fara haurawa sama. Matattakala uku yake tsallakewa kamar guguwa, sai gashi har ya isa ga bakin ƙofar. Tadda ta yi tana ta kai komo, ta rasa inda za ta zauna. Hannuwan nata riƙe da wayar tata. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.